Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Auren Wata Tara. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "Kin kyauta" ya faɗa. Nan suka ɗan taɓa hira kaɗan kafin su je su kwanta. Sosai Amira ta yi mamakin yadda MD bai yi ƙoƙarin yi mata komai ba. A ran da ta ce huta roro, Allah ya taimake ni. Don ta san irin wahalar da take sha musamman idan suka jima ba sa tare. Da wannan tunanin har barci ya ɗauke ta, wanda bata kawo komai a ranta ba. Zaria. Dariya Asma ta kwashe da ita bayan ta gama sauraron labarin da Zara ta bata, ta ce, "Kam amma matar nan an yi 'yar iska wallahi. Taɓarya fa da adda kika ce, yo ko dai ƙaura ce?" Duk yadda Zara ta haɗe rai don sosai maganganun Amira suka daki zuciyarta, ta ce mata karuwa da ta yi. Jin abin da Asma ta ce ba ta san lokacin da ta yi dariya ba, ta ce, "Kai sista, ba ki da dama wallahi. Wai ƙaura." Asma na dariya ta ce, "To in ba 'yar daba ba ko ƙaura ba wa zai yi haka? Ita dai wannan kishin nata na hauka ne wallahi. Dan daga gani matarsa ce." Taɓe baki Zara ta ce, "Oho dai, ko ma me ɗinsa ce can ta matse musu." Asma ta ce, "Ke matarsa ce ma gaskiya. Ke matarsa ce ma gaskiya, tunda kin ga daman sun ce akwai matarsa da ke karatu a waje. Saura wata 9 ta gama, ƙila hutu ne ta zo. Hmm. Haka ne, na ganta da akwati, kuma a zagin da ta dinga min ta ce mijinta duk da tashin hankali bai bari na ji sauran abin da take faɗa ba. Ni fa ba ma wannan ya fi damuna ba. Yanzu wai gobe na koma gidansa da kayana, ni ban san yadda zan yi da wannan murɗaɗɗen mutumin da kuka laƙaba min ba wallahi." Asma na ɓoye dariyarta ta ce, "Ya za ki yi, dole ki bi umarnin mijinki tunda haka ya ce." Dundu a baya Zara ta kai mata ta ce, "Ban son iskanci Asma, Allah ki kiyayi wannan. Allah ya kiyaye wannan ya zama mijina." Asma na dariya ta ce, "To yanzu meye ɗinki in ba mijinki ba?" Harara Zara ta galla mata ta ce, "Mijin wucin gadi dai. Har na ƙaƙara 9 months ɗin nan ya yi na huta wallahi, ke dai faɗi gaskiya malama. Ke ma fa na san harkar nan sanda kike har ƙiba kika yi irin kin samu abin da kike so." Asma ta faɗa tana dariyar shaƙiyanci. Saurin barin zancen Zara ta yi don kar ta ɓallo mata ruwa. Washegari Zara ba don ta so ba sai don Asma ta ƙarfafa mata a kan ta je kar ya zo makaranta ya jaza mata wani abun. Ya sanya Zara shiryawa ta tafi gidan, sai da ta share gidan tas lungu da saƙo, ta yi mopping ɗin. Ta ga ya yi ƙura, ta sanya tsintsiyar ƙamshi da air freshener mai daɗin ƙamshi. Kafin ka ce mai gidan ya kaure da sanyin ni'ima. Ganin irin aikin da ta yi ga zufa ya sanya ta yin wanka a toilet ɗin ɗakin. Bayan ta fito ta yi sallah. Riga da siket ɗinta na atamfa da suka yi mugun amsar chocolate colour ɗin fatarta ta mayar. Sosai kayan suka kama ta, dama can Zara in dai za ta sanya kaya to fa sai sun fito mata da shape ɗinta. ‘Yar hoda da kwalli kawai ta zizara ba don komai ba sai don sabo da in ta yi wanka sai ta shafa su, sannan ta fesa ɗaya daga cikin turarukan da ta gani a jikin mirror. Sosai ta fece turaren har da mugunta ta ga baki. Ganin baya nan ya sanya ta sakin jiki ta fito falo ba hijab. Rasa abin da za ta yi ta yi hakan ya sanya ta ɗaukar wayarta ta fara chat. Sosai ta shagala da chat har ba ta san shigowar motar shi gidan ba. Sai da ta ji ƙarar shigowa ya sanya ta saurin firgita ta kalli ƙofa. Shigowa yake cikin shigar da ya saba ta Turawa da suke mugun yi masa kyau. Kallo ɗaya ta yi masa ta yi saurin ƙasa da kai. MD sosai ya ji daɗi da ya iske gidan tsaf-tsaf, a rayuwarsa ba abin da yake so sama da tsafta. Har wani lumshe ido yake don sosai yake jin daɗin ƙamshin na ratsa shi. Lokaci guda a rayuwarsa da ya ji yarinyar ta burge shi. Ƙarasawa falon ya yi, binta ya dinga yi da kallo da kayan jikinta da suka ɗame ta. Zara duk da ba kallonsa take ba amma sai ta ji kunyar shigar da ta yi, a fakaice ta ɗago tana kallon shi. Idanunsu suka sarƙe cikin na juna, samun kanshi ya da sakar mata murmushi mai tsada. Gabanta na faɗuwa ta yi ƙasa da kanta, jinta take yi duk a takure. Ta kasa ko da magana, da ya lura da hakan ya sanya shi zuwa kujerar da take tare da zaunawa dab kamar zai shige jikinta. A hankali cikin husky voice ɗinsa ya raɗa mata, "Haka ake tarbar miji?" Ware idanu ta yi tare da kallon shi, sai kuma ta turo baki a ranta ta ce, "Yau kuma da salon barikancin da ka zo?" Murmushi ya yi ganin yadda ta yi sai da ya ba shi dariya, janyo ta ya yi jikin shi tare da ɗora hannayen shi a gefen hips ɗinta yana shafawa cikin wani irin salon da ya so rikitar da Zara.
Cikin kasalalliyar muryarsa ya raɗa mata a kunne ya ce, kishiyarki ta ce a gaishe da ke. Ware idanu Zara ta sai kuma ta ji dariya tunowa da Amira. Rufe bakinta ta tana gimtse dariyar da ta zo mata, kallonta ya tsaya yi yadda take dariyar cikin nutsuwa. Jin ta gimtse ya sanya shi murmusawa ya ce, ko na kira miki ita ki ji da kunnenki. Ko na kira miki ita ki ji da kunnenki. Tana dariya ta girgiza kai, murmushi ya ce kina tsoronta ne? Mm. Saboda ƙaura ce, kar ta kashe ni. Ware idanu ya cike da mamaki jin abin da ta ce, ya ce matar tawa ce ƙaura. Ɗagowa ta yi ta kalle shi sai kuma ta turo baki ta ƙasa da kai. Ɗan murmushi ya ce ni kike turo baki ko? Duk kishi ne ya sanya ki hakan? Da mamaki jin abin da ya fito daga bakin shi ta ce Allah ya kiyaye, me kike wa Allah ya kiyaye? Kishin nawa ne ba kya yi? Gyaɗa mishi kai ta yi, ware idanu ya ce to me yasa? Na san dai duk mace na kishin mijinta. Ai kai ba mijina ba ne. To me ɗinki? To me ɗinki ne? Mijin wucin gadi ne ko kuma mijin auren wata 9. Ka ga ko a kan me zan yi kishin ka? Dariyar da bai shirya ba MD ya yi. Ware idanu ta yi ganin yadda yake dariyar sosai ya yi kyau da dariya. Sai da ya tsagaita kafin ya ce Mumu girl, kin iya faɗar magana. Daman har haka? Harara ta maka masa kamar za ta yi kuka cikin shagwaɓa ta ce ni ba mumu ba ce. Murmushi ya ce to beauty ce? I don't know, ta faɗa tana shan magani. Yadda ta yi ne ya ƙara ba shi dariya ya ce kin iya shagwaɓa daman kenan. Ba ta ce uffam ba. Shiru suka yi na ɗan mintuna kafin ta ɗago ta kalle shi ta ce wai daman kana dariya? Murmushi ya sakar mata yana lakutar kumatunta ya ce sai ta kama. Maraicewa ta yi ta ce ta fi maka kyau akan haɗe fuskar nan da kake dinga yi. Murmushi ya sake mayar mata ya ce kina son ganin ina dariya kenan. Samun kanta ta yi da ɗaga mishi kai, to zan dinga yi daga yau mumu girl. Ya faɗa yana miƙewa kamar za ta yi kuka ta ce ni Allah ka daina ce min mumu ba na so. To mami, ya faɗa yana shiga bedroom. Da kallo ta bi shi har ya ɓace wa ganinta kafin ta sauke ajiyar zuciya. Lumshe ido ta yi a ranta cike da mamaki ta ce daman yana magana haka har da dariya. Samun kanta ta yi da sakin murmushi sai wajen sis ta ga ya fito da wasu ƙananun kayan da ya saba zama da su a gida. A lokacin waya na kara a kunnenta. Tana hira da Hafiz da ya kira, kallo ɗaya ta masa ta kau da kai tana ci gaba da wayarta da Hafiz ta ɓangaren shi. Shi ma kallo ɗaya ya mata ya zauna yana kallon ƙwallo a makekiyar plasma ɗin da ke manne a ɗakin. Cikin shagwaɓa ta ce a'a ya Hafiz, gaskiya ni ba zan yi kamu ba. Ba na son bidi'a bikin kawai. Ba na son bidi'a a bikin. Kawai walima zan yi. Daga ɓangaren Hafiz yana dariya ya ce na manta fa ashe amaryar tawa malama ce. Amma don Allah ki bari ko event ɗaya ne a yi please, abin zai fi ƙayatarwa. Girgiza kai ta yi ta ce a'a ya Hafiz, kawai ka bar shi, ni Allah ba zan iya ba. Daga iya kamu ba. Gwara ma ka yi lunch kai da abokananka ya fi. Eh kuma kin kawo shawara mai kyau, zan yi lunch ɗin kawai. Yanzu me kike? Ba komai, ina Asmi? Gabanta ne ya faɗi ta rasa ƙaryar da za ta ce ga ta nan, ok kwana biyu ba mu gaisa ba, ba ta mu gaisa. Gabanta ya ƙara ba da daram, ɗagowar da za ta yi ta sauke a kan MD da ya ƙura mata ido ba ko ƙyaftawa. In ina ta fara ta rasa abin cewa, can kuma ya ce um. Can kuma dai ta ce ta ɗan shiga toilet. Ok to shikenan. Next time ma gaisa, ki kula min da kanki, bye, I love you. Love you too, ta faɗa a ƙasa-ƙasa tana rufe fuska. Ba ni wayarki. Ta tsinkayi muryar shi daga sama. Da mamaki ta dinga kallon shi kafin ta ce wayata kuma? I, ko kurma ce ke? To saboda me zan baka wayata? Saboda kin karya dokar gidana. Ba a yi min waya a cikin gida. Dama ko waye sai an fita. Mamaki a ranta ta ce wai shi wannan wani irin mutum ne mai siffa biyu. Ɗazu mutumin kirki yanzu ya koma wani kamar mai tsaron wutar jahannama. Samun kanta ta yi da cewa ai baka faɗa min ba da wannan dokar. Yanzu ai kin sani.
Danne fushinta ta yi don ba ta son rigima, ta miƙa masa wayar tana shan kunu. Amsa ya yi yana ci gaba da kallo, ba a yi minti 5 ba kuma sai ta ga ya maido mata. Cikin sauri ta amshi wayarta tana sanyawa a jaka. Miƙewa ta ta shiga bedroom tana turo baki. Da dare take away ya yi musu suka ce around 10 Zara har ta kwanta amma bacci bai ɗauke ta ba. Ta ji shigowar shi. Tana jin shi ya shiga wanka, a ranta ta ce shi dai baya gajiya da wanka kamar kwaɗo. Sai kuma ta ce ai na ga alama tsafta ce ta yi masa yawa. Tana jin shi ya fito ya shafa lotion da turaruka masu sanyin ƙamshi. Gado ya zauna tare da janyo laptop ɗinsa ya fara operating cikin natsuwa. Zara tana jin shi har bacci ya ɗauke ta. Jin saukar numfashinta alamun bacci ya ɗauke ta ya sanya shi linke laptop ɗin. Ya maida ita gefe don tun ɗazun dauriya kawai yake, amma a matse yake. Janyo ta ya yi jikin shi tare da fara aika mata saƙonni. Zara cikin bacci ta ji abin kamar a mafarki. Tana farkawa ta ga gaske ne. Za ta yi magana ya yi saurin hana ta hakan. Bayan cike da gajiya Zara ta je ta yi wanka don sosai ta yi liƙis ga rashin bacci. Shi ma bayan ya yi nashi wankan ya yi alwala ya wuce masallaci. Zara na gama sallah a sallayar baccin gajiya ya kwashe ta. Yana dawowa ya iske ta yadda ta takure take bacci sai ta ba shi tausayi. Ɗaukar ta ya yi ya maida ita kan gadon a hankali kafin shi ma ya rungumo ta bayan ya ja musu blanket. Su ne ba su tashi ba sai kusan 12. Sosai Zara ta yi mamakin lokacin da suka kwashe suna bacci. Sai sannan ta tuno da tana da CA, sosai hankalinta ya tashi. Ga shi ta san an gama. MD shigowar shi kenan ɗakin bayan ya shirya da ɗayan ɗakin. Bayan ya shirya a ɗayan ɗakin, kallon ta ya ganin yadda ta firgice ya ce, "Lafiya?" Kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Test gare ni yau tun 8 kuma yanzu har 12:30. Tunda CA ce ba sai ku haɗe a exams ba." Tana shirin fashewa da kuka ta ce, "Yana da tsauri malamin, test ɗin ita ke taimakawa. Ya sunan malamin?" Umar. Umar Habibu. Cikin sauri ta ce, "Umar? Umar Habibu?" Cikin sauri ta ce, "I, shi." "Ok, gobe za mu je sai ya miki tunda yanzu ta wuce." Ya yarda ya min? Zai yarda ya min kuwa? Ba ya yarda fa, ko assignment ya bayar ka kai daga baya baya amsa. Bare kuma test. Zai yi maki, kar ki sake musu. Shiru Zara ta yi ba tare da ta ce uffam ba. Yana gyara kwalar rigarsa ya ce, "Akwai komai a kicin, ki girka abin da ya miki. Sai zuwa dare zan dawo." Don Allah, don Allah na tafi hostel to. Ban ba da umarni ba. Ya faɗa yana barin ɗakin. Dogon tsaki ta ja tare da kwaikwayar shi. "Ban ba da umarni ba." Ta faɗa tana yamutsa fuska tare da jan tsaki ta ce, "Sai ka ce wani ubana." Ko da ta fito falon har ya bar gidan, kicin ta shiga ta girka lafiyayyen indomie da ta sha vegetables da ƙwai. Sosai ta kimtsa cikinta kafin ta gyara gidan don Zara dama can ma'abociyar tsafta ce. Ita aiki baya gundurar ta don ta yi training aiki a wajen Mama Rabi. Idan ma bata yi ba wani iri take ji a jikinta. Bayan ta gama ta yi wanka ta yi sallar azahar, WhatsApp ta hau ta ɗan duba saƙonni kafin ta kwanta ta koma bacci. Don har yanzu rashin baccin jiya bai gama sakar ta ba. Kaduna. Yadda ta lafe a jikin shi yana yi mata magana ƙasa-ƙasa zai tabbatar maka da lallashinta ne yake. Cikin muryar mai shirin fashewa da kuka ta ce, "Amma Honey, jiya ma fa ce min kai ba za ka kwana ba. Yanzu kuma ka zo min da wata magana wai za ka yi tafiya Maiduguri. Yaushe rabonka da garin? Sanadin Hajiya Kaka ta ƙara takura maka akan maganar aure wanda ka san ba zan taɓa jurar hakan ba. Zan iya mutuwa a kanka MD. Da na zauna da kishiya sanin kanka ne ba na ƙaunar hakan. Ka san ganinka yake tuno mata da abin. Please Honey, kar ka je." Murza hannunta yake ya ce, "My Mira kenan, ba ki da zance sai na kishi. Me ya kawo zuwa na kuma da maganar kishiya? Kin san na jima ban je ba, shine zan je mu gaisa da 'yan uwa." Da ƙyar da lallashi MD ya shawo kanta ta amince masa akan zai yi one week. Amma ta ce za ta zauna ne a gidansu sai ya ga tafiyarta kafin ya ɗauki hanyar komawa Zaria. Kamar koyaushe a motar shi da ba a san ta ba kuma mai tinted, ko da ya isa ya iske gidan tsaf-tsaf. Sannu ya yi mata ganin har da lafiyayyen girki ta yi. Washegari zaune suke a ofis ɗin Malam Umar ita da shi.
Sosai Zara ta yi mamakin yadda Malam Umar ya amince cikin sauƙi har da fara'ar shi akan zai yi mata test ɗin, amma question ɗinta daban ya rubuta mata. Nan ya miƙa mata, MD na kallon ta yadda take rubutu da kanta. Sai da ta cika fefar har da bayanta, shi kanshi ya yi mamakin ƙoƙarin yarinyar da kanta ta yi abun nan. In ban da yana wajen da sai ya ce kwafa ta yi. Bayan ta gama ta yi submitting, kallon shi ta ce, "Zan wuce hostel." "Kar ki je, ki jira ni jikin mota." Zara na turo baki ta fita, tana fita ta kira Asma ta faɗa mata inda suke. Bayan fitarta, kallon Malam Umar MD ya ce, "Tana mai da hankali yarinyar. Tana da ƙoƙari ai sosai aboki. School ɗin nan ai babu mai matsala da Zara, ga girmama malamai, yarinyar akwai ilimi wallahi, ga nutsuwa. Ai in ban da mata na huɗu ai da na ƙara da ita wallahi, idan kun bani ma sai na saki guda." Tashi MD ya tare da ya mishi musabaha ya ce, "Mun wuce, sai an jima." Bin shi da kallo Malam Umar ya ce, "To fa, ko meye alaƙar shi da yarinyar? Na ga mood ɗinsa ya canza dan na faɗa da na yi ta huɗu da ita." Sai ya tuna last time da ya kira shi akan ya kira masa ita ya ce masa cousin sister ɗinsa ce. A bakin mota ya tarar da Zara tare da Asma suna ta hira suna dariya, gaishe shi Asma ta yi. Ya amsa ba yabo ba fallasa. Horn ya yi wa Zara bayan ya shiga, sakin hannunta Asma ta ce, "Sai gobe kawai. Kar ki tsaida shi." Hararta Zara ta yi tana turo baki ta shiga gaba. Har suka isa ba mai cewa uffam, suna isa ta iske dogayen riguna a falon jibge. Kuma duk masu manyan kuɗi, sai hijabi. Ki kwashe ki kai bedroom ɗinki. Yana gama faruwa a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.